Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Mai yasa suke yaƙar Sarkin Yaƙin Najeriya, DCP Abba? A lokacin da matsalar fashi da makami ta munana a jihar Legas, a lokacin Sarkin Yaƙin Najeriya, DCP Abba Kyari yana mataimakin kwamandan rundunar SARS a jihar Legas, sai aka yi wani sabon kwamishinan 'yan sanda na Legas ya yi wa rundunar SARS garambawul, ya ba wa Abba Kyari jagorancin rundunar. A tsakanin watanni 6 duk wani babban ɓarawo ɗan fashi da makami a Legas sai da Abba Kyari ya kama shi, ya aika wasu zuwa garin da ba a dawowa. Adadi masu yawa na ɓarayi sun bar jihar Legas don tsoron faɗawa tarkon Sarkin Yaƙi. A kan wannan ƙoƙari nasa da ya yi, sai da gwamnan jihar Legas da shugaban ƙasa na wancan lokacin Jonathan suka ba shi lambobin yabo na jarumta. Ana nan sai masifar garkuwa da mutane ta ɓullo a jihohin arewacin Najeriya. Babu wani ɗan sanda a Najeriya ko soja ko DSS da ya san yadda ake yaƙi da masu garkuwa da mutane, saboda matsala ne na tsaro da ya tunkaro ƙasar. A lokacin sai rundunar 'yan sanda ta tura Abba Kyari ƙasar Isra'ila da makarantar FBI na ƙasar Amurka, ya je ya samo horo da dabarun yaƙi da masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda, ya kuma kammala kos ya dawo gida da shahada mai kyau. Sai shugaban rundunar 'yan sanda IGP na lokacin ya ɗauko Abba Kyari daga jihar Legas ya kafa masa sabuwar runduna a ƙarƙashin ofis ɗinsa, wato IGP Intelligence Response Team IRT, domin ya tunkari matsalar yaƙi da sabuwar barazanar da ta tunkaro Najeriya, musamman Arewa, wato garkuwa da mutane. Hakanan DCP Abba Kyari ya bazama shi da yaransa suka fara yaƙar masu garkuwa da mutane a sassan Najeriya. Duk wani babban ɓarawo kidnapper a Najeriya sai da Abba Kyari ya kama shi, ya salwantar da rayuwar wasunsu. An yi wa Abba Kyari harin kwanton ɓauna ya fi sau 17 yana tsallakewa, shi yasa suka ce yana aiki da aljanu. An kashe yaransa a kan idonsa sama da guda 30. 'Yan Najeriya, musamman yankin arewa maso gabas, an wayi gari rana tsaka bom ya daina tashi a masallaci da kasuwanni da tashar motoci, ba a san mai ya faru ba. To Abba Kyari ne ya hana su. Shekara guda da watanni 2 ya shafe yana bin diddigin kwamitin 'yan Boko Haram masu tsara harin ƙunar baƙin wake, waɗanda suke kira da 'yan tafjir. Haka ya hana idonsa bacci yana bin diddiginsu da sanin makwancinsu. Rana tsaka Abba Kyari ya isa birnin Maiduguri tare da mayakansa. A kwana 3 suka kame kwamitin 'yan Boko Haram masu tsara harin ƙunar baƙin wake gaba ɗayansu. Shine dalilin da ya sa aka wayi gari an daina harin ƙunar baƙin wake a cikin Najeriya. Idan ba a manta ba, Sarkin Yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari shine wanda ya kama tawagar mayaƙan Boko Haram waɗanda suka yi garkuwa da 'yan matan Chibok, garkuwan da ya girgiza duk duniya har Majalisar Ɗinkin Duniya sai da ta magantu. Sojoji da duk jami'an tsaron Najeriya sun gagara kama waɗanda suka yi garkuwa da 'yan matan, amma sai gashi Abba Kyari ya kama su. Lokacin da matasan Inyamurai suka bijiro da fafutukar neman kafa ƙasarsu na Biafra, sun ƙaddamar da hari akan jami'an tsaro, suna hari akan ofishin 'yan sanda da sansanin sojoji, suna kwashe makamai, suna fasa gidan yari, suna kuɓutar da mutanensu, suna korar Fulani makiyaya da Hausawa daga yankunansu. Manufarsu haddasa fitina da durƙusar da Najeriya. Sai aka ba wa Sarkin Yaƙi umarnin ya fara ƙalubalantar su, shine sai ya kafa IRT a cibiyar 'yan Biafra da ke Owerri a can jihar Imo. Akwai manyan kwamandojin yaƙin 'yan fafutukar Biafra waɗanda aka kai su ƙasar Isra'ila aka ba su horon yaƙi, wanda Amerika ita ta ɗauki nauyinsu. Amerika ta buɗe musu asusun ajiyar kuɗi na Biafra a ƙasarta, ƙasar Ingila kuma ta ba su mafaka suna sarrafa rediyon Biafra wanda suke yaɗa kalaman ɓatanci da neman hargitsa Najeriya. To rana tsaka sai Abba Kyari ya fara farautar manya-manyan mayaƙansu waɗanda 'yan fafutukar ƙafa ƙasar Biafra, ya karya su mummunan karyawa da yawancinsu bai yadda ya kawo su Abuja ba don ya san za su kuɓuta. Daga bakin daga yake wuce layinsu. To wannan ne babban laifin da Abba Kyari ya aikata a Najeriya wanda ya jawo ake yaƙarsa a yanzu. Kuma dama shugabansu Nnamdi Kanu, kafin a kama shi a ƙasar Kenya, ya taɓa rubuta saƙon Twitter ya ce sai sun tabbatar Abba Kyari ya bar aikin ɗan sanda cikin kunya da ƙasƙanci. Har yanzu saƙon Twitter ɗin yana nan a shafinsa. Abba Kyari ya yaƙi manyan ɓarayi 'yan fashi. Abba Kyari ya yaƙi 'yan Boko Haram. Abba Kyari ya yaƙi masu garkuwa da mutane. Abba Kyari ya yaƙi masu satar mota. Abba Kyari ya yaƙi masu damfara a yanar gizo. Abba Kyari ya yaƙi ƙungiyar asiri masu cin naman mutane. Abba Kyari ya yaƙi 'yan Biafra. Abba Kyari ya yaƙi manyan tsageru a Najeriya. Ya za a yi mutum shi kaɗai ya yi faɗa da waɗanda suke girgiza gwamnatin Najeriya, waɗanda suke samun goyon baya da mafaka daga ƙasashen Amurka, Isra'ila da Ingila, sannan ya wanye lafiya ba su yaƙe shi ba? Wallahi ba za su bar shi ba. Babu wanda ya taɓa hawa turbar da Abba Kyari ya hau ba a yaƙe shi ba a Najeriya. Wasu ma hallaka su ake yi ta hanyar cin amana. Ba a taɓa samun jarumin ɗan sanda mai ƙoƙari a tarihin Najeriya Abba Kyari ba. Abba Kyari bai cancanci gwamnatin Najeriya ta zuba ido tana gani ana yaƙarsa ba. Yadda ya sadaukar da rayuwarsa ya kare 'yancin Najeriya, ya kuɓutar da dubbannin rayuka, to ya dace gwamnatin Najeriya ta saka masa da cikakken kariya. Abin da ake wa Abba Kyari ba shi ake yaƙa ba, ba shi ne matsalar ba, masu zuciyar son sadaukar da rayukansu saboda zaman lafiyar Najeriya ake yaƙa. Babu wani jami'in tsaro a Najeriya da zai samu ƙarfin zuciya ya yi aiki da ƙwazon ganin wulaƙancin da aka yi wa DCP Abba Kyari. Muna roƙon Allah ya amintar da sarkin yaƙi daga dukkanin sharri da makirci da aka ƙulla masa. Amin.
Hausawa dai kan ce abin da ya baka kuka wata ran shi zai baka tausayi. Babu mamaki wannan salon maganar ne yake aiki da shahararren ɗan sandan nan DCP Abba Kyari, wanda ya kai gargarar shahara a aikin ɗan sanda. Ya bige, ya tsare, ya kashe, amma yanzu gashi yana kuka a hannun jami'an tsaro tare da garzayawa kotu domin neman abu tanadin doka a ceto shi daga tarkon da ya fada. Babu ko shakka wannan babban wa'azi ne ga masu riƙe da wata dama wacce ke shagalar da su suna mancewa da cewar Allah shine kaɗai tabbatacce. Duk da cewar da yawan mutane sun aminta da jarumtar ɗan sanda Abba Kyari, la'akari da irin 'yan fashi da gawurtattun masu laifi da ake ganin yana kamawa. To amma da yawan mutane na kau da kai ga barin irin ɓarnar da ake zargin yana tafkawa. Ga mai son tabbatar da wannan kalami, yana iya tambayar irin mutanen da Abba Kyari ko kuma ayarin yaransa suka taɓa kamawa suka kulle akan wani laifi da ba a tabbatar ba. Na san za su bayar da labarin irin azabar da ake gana musu a irin waɗannan wurare, kuma da yawansu suna cewar ba su aikata wani laifi da ake azabtar da su ba, kamar yadda shi ma Abba Kyarin ke faɗa a yanzu da tusa ta ƙurewa bodari. Ko nan Kano ma akwai 'yan kasuwa da dama da yaran Abba Kyari suka zo kafa da kafa suka kama su aka kulle su a mummunan yanayi. Da yawan irin waɗannan mutane da ake kamawa haka siddan sukan bayyana cewar ƙarshe kuɗi kawai ake karɓa daga hannunsu a sake su, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Allah dai masani. Akwai guda daga cikin irin waɗannan mutane da ke bayyana irin azabar da ya sha a hannun yaran Abba Kyarin da suka kama shi tun daga kasuwar waya ta Farm Center da ke nan Kano suka kuma kai shi Abuja. Ya ce haka ake kulle su a wani ɗaki a cunkushe, abin babu daɗin ji.
To yanzu dai ga irin juyin duniyar da Abba Kyari ya tsinci kansa a ciki, wanda shi ma kuma yake balo cewar an kulle shi ba bisa ka'ida ba, har ma yana neman kotu ta taimake shi. Shin ina tunanin Abba Kyari yake lokacin da mutane ke kuka a lokacin da suke zargin ya kama su? Shin alhakin dubban mutane da aka kama aka kulle tsawon lokaci ba tare da la'akari da tanadin doka da yanzu Abba Kyarin ke tawassali da shi ba, ina Abban zai kai alhakinsu? Wannan dai wani babban wa'azi ne da ya kamata a ce Abba Kyari da sauran waɗanda suke amfani da izzar mulki ko kuma iko suna kaucewa doka wajen musgunawa waɗanda ake zargi da aikata laifi. Yanzu dai gashi farauta ta ƙi mafarauci, karansa ya daina haushi ya koma tunkuyi. Dama kuma Bahaushe ya ce komai girman jifa ƙasa zai faɗo, kuma ita ganga idan ta fiye zaƙi fashewa za ta yi. Kamata ya Abba Kyari da sauran masu izza irin tasa su yi amfani da wannan wa'azi da suka gani tun a duniya. Shi ɗan adam kullum tafiya yake yana waiwaye, don haka har yanzu akwai dama ga Abba Kyari da iri-irinsa da za su yi karatun tanitsa su gyara kurakuran da suka tafka. Idan sun yi istingifari, Ubangiji zai karɓi tubansu tunda haka ya alkawarta. Idan dai har ba tuba suka yi irin na muzuru ba. Dabara kuma ta rage mai shiga rijiya, ganin buzu a masallaci dai ya ishi tunkiya ta shiga.